أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 16 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Almuharram, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Alƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Baqara aya ta 92, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
To, kafin mu ci gaba da karatu, ga sanarwa. Akwai masu bugowa suna neman complete ɗin sauka daga Bakara zuwa Nasi ta wannan makarantar tamu. To, Malam Armiyau ya cika complete ɗin saukan karatun Alƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi. Don haka masu son wannan sauka sai su bugawa shi Malam Armiyau, shi ne abin yake hannunsa, kuma shi za ku nema in kuna so a muku memory ko dai duk hanyar da ake yi don mutum ya sadu da wannan sauka ɗin, to za a kira Malam Armiyau ne ga lambarsa 07068606104. Wato wannan shine lambarsa, wato 07068606104. Wannan ita ce lambarsa. Duk mai so, to ba ni zai kira ba, sai ya kira shi ya tattauna ga abin da ya dace. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah Ubangiji kuma ya taimake mu. To, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ba mu labari a cikin wani littafi namu mai girma, labarin wato Annabi Musa da Bani Isra'ila. Allah ya ce, wala qad, lalle haqiqa, ja'akum Musa, ku Bani Isra'ila, Annabi Musa ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji mabayyana, waɗanda suke bayyana halal da haram, waɗanda suke bayyana al'amru wan nahyi, suke bayyana umarni da hani. Bayan ya zo muku da shi, thumma takhastumul ijla, ay summa abattumul ijla, sannan sai kuka riki dan maraki kuka ci gaba da bauta masa, min ba'dihi, ay min ba'di indilaqihi ila aljabali, bayan tashinsa ya tafi wajen wancan dutse da Allah ya kira shi. Bani Isra'ila, sai kuka kama bautan dan maraki, wa antum, alhali ku bautan dan maraki da kuka kama, zalimuna, kuna azzaluntan kansu, kuna azzalumai, saboda kun san dan maraki ba shi yayi ku ba. Idan kuka daidaita cewa dan maraki ya cancanta a bauta masa, ga kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cancanta a bauta masa, to ai kun zalunci kanku da kanku. Allah dai shi ya halicce ku, shi ke ba ku lafiya, dan maraki babu abin da zai muku. Ashe in kun daidaita shi da Allah wajen bauta, to wannan kun zalunci kanku da kanku, inji Allah. Sai ya ce,
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور.
Ya ce mana,
ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Ya ce,
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Wa idhi, ka tunatar da mutanenka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma Bani Isra'ila ku tuna mana. Allah ke faɗa musu a cikin Alƙur'ani, lokacin da akhadna mithaqakum, muka riƙi alƙawarin ku, muka kulla alƙawari da ku.
Wa rafa'ana fawqakum tura, muka daga dutsen nan sama da ku, muka ce ko ku riki ku yi aiki da abin da aka baku, ko mu sako muku dutse. Wa idhina taqanal jabala fawqahum ka'annahu zullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Allah ya ce lokacin da muka ciri dutsen nan muka tumbuke shi daga ƙasa muka daga shi sama, fawqahum, sama da bani Isra'ila, muka ce ku riƙi abin da muka baku da ƙarfi ko kuma sako muku da wannan dutse, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce khudhu, ku riƙi ma atainakum, abin da muka baku na hujjoji mabayyana na littafin aiki, bi quwwatin, da ƙarfi ku yi aiki da shi, wasma'u, kuma saurari abin da shi littafin ku ya gaya muku, kuma wa amalu bihi, ku yi aiki da shi. Qalu, suka ce sami'ina, mun ji dukkan wannan bayanai, wa asaina, amma mun saba. Wato duk abin da za a yi sai a yi. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla, ai sun shuɗanya bautan dan maraki a cikin zukatansu. Wato ga Allah suka bar shi suka kama bautan dan maraki, inji Allah, bi kufrihim, saboda kafircinsu. Allah ya ce kul, annabi sallallahu alaihi wasallama ka gaya musu, bi sama ya'murukum bihi imanukum, idan imaninku da dan maraki ne yasa kuke bautawa dan maraki kuka bar imani da Allah mahaliccinku, to bi sama ya'murukum bihi imanukum, irin wannan mummunan abu abinda imaninku yake umurtan ku da shi na bautan dan maraki, bi isa yayi muni. Yayi muni ƙwarai kuwa. In kuntum mu'minina, idan kun kasance mu'minai ne akan abin da kuke faɗa. Sai ya ce
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Bani Isra'ila sun sha alwashi, sun ce wa Allah na hannu abuna'ullahi wa ahibba'u, ai mu mun fi soyuwa a wajen Allah, kuma mu ƴaƴan Allah ne, Allah yana son mu. Ire-iren wannan burace-burace suka yi ta yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ce annabi kul, ka gaya musu, in kana lakum darul akhiratu, idan gidan lahira wanda za a je a yi sakamako a ba da aljanna a zauna lafiya ya kasance gare ku inda Allahi, a wurin Allah, khalisatan, ku kadai, min dunin nasi, banda sauran mutane mu'mine na annabi Muhammad. To idan haka ne, fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa. Yanzu ai mutane da dama yau na ce yau an ba ku zaɓe ku mutu yau amma aljanna ta tabbata a gare ku, wala akwai wanda za su miƙa ran nasu. A yau dama ba fitukar aljanna ake nema. Insha Allah malam Alhaji Muhammadu. To wannan wahala malam. Eh, Alhaji Muhammadu. Tirin zan yi saini. Wallahi zan yi saini malam. To yau da lafiya, gobe a ce babu. Gobe ka tafi ina ne, gobe an ka shigo gida an ci riƙe kularka. Wannan abu duk babu shi a aljanna. Malam. To insha Allah Alhaji Muhammadu. Allah Ubangiji kamar da haka ne. Sai to Allah ke faɗa musu in kana lakum darul akhiratu, idan gidan lahira na aljanna na jin daɗi ya kasance ku kaɗai ne inda Allah, a wurin Allah, khalisatan, ku kaɗai, min dunin nasi, banda sauran mutane, to fatamanna wal mauta, ku yi burin mutuwa ku je ku shiga aljanna, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne alama ta kuluna kan abubuwan da kuke faɗan nan. Ai wannan ƙarya suke. Yace mana
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
ya ce mana Allah ya ce walan har abada, walan yatamannahu abada, ai ba za su yi burin mutuwa ba abadan har abada. Sun ko sun mutu, in sun je tsakaninsu da Allah babu zama lafiya. Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ya gabatar na ƙin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ƙin alƙur'anin annabi Muhammad sallallahu, na ƙin bayyana siffofin annabi Muhammadu da attaura ta bayyana da injila ta bayyana. Wannan babban laifi ne. Wallahu Allah alimu, masani ne bizzalimin, da azzalimai, waɗanda Allah ya yi su ya ba su lafiya sai su bar Allah su bautawa waɗansu. To wannan babu zalunci irinsa. Ya ce mana
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزاحزحه وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
ya ce Sai ya ce mana,
والله بصير بما يعملون.
Allah ya ce wala tajidannakum, kuma lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zaka same su, su wayannan bani Isra'ila, Yahudu da Nasara, ahrasan nasi, daga cikin mutane sun fi kowa kwaɗayi ala hayatin, a bisa doguwar rayuwa, kasu mutu da wuri. Wa minal ladina asharaku, daga cikin mushrikai ma masu hada Allah da wani, su ma zaka same su sun fi kowane mutane kwaɗayi akan doguwar rayuwa. Allah ya ce ya waddu ahaduhum, kowane ɗayansu yana buri, law yu'ammaru, da dai za a rayar da shi alfa sanatin, shekara 1000, to da yana so. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi, kuma shi bai zamo wanda za a nesantar da shi, shine bi muzahzihi abi abadihi, ba abinda za a nesantar da shi ba ne min al'azabi, daga azaba, ayyu ammar, koda an rayar da shi shekara 1000, za dai ta kare kuma za a mutu, za a game da Allah, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wallahu, Allah basirun, mai gani ne, bima ya'maluna, da abun da suke aikatawa. Sai ya ce mana,
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Kul annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa mutanenka, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya kasance yana gaba da mala'ika Jibrilu. Malam, kun ji wani kuma yau ina zaka ga mala'ika Jibrilu ma haka gaba da shi? Ai ba zai gano maka ba. A'a, Qur'ani aka aiko shi ya kawo wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka juya wa Qur'anin baya kace baka yarda da shi ba.
Gaskiya.
Ka gama gaba da mala'ika Jibrilu.
Gaskiya.
Duk ɗan saƙon da aka aiko, ko mutum da mutum ne aka kawo maka saƙo, ka kori mai saƙon, ka ce tafi ka bani wuri. Ai malam, ka walakanta wanda aka turon, kuma ka walakanta wanda ya aiko maka. To shine wannan bayani. Duk wanda ya kasance yana gaba da mala'ika Jibrilu, to fa innahu, lalle shi Jibrilun ne dai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nazzalahu, ya saukar da wannan alqur'ani, ala qalbika, akan zuciyarka. Mala'ika Jibrilu shi ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallama wannan alqur'ani akan zuciyarsa, bi idnillahi, ay bi amrin minallahi. Shi kuma Jibrilu ba wai haka kawai zariru ga ya, a'a, da izinin Allah. Allah ne ya umurce shi, ya bashi ayoyin Qur'ani, ya ce kai wa annabi Muhammad. Kuma shi alqur'ani musaddiqan, mai gaskata, mai goyon baya ne, lima baina yadayhi, ga littattafin da suke gaba gare shi, min at-taurati wal injili waz zaburi wa suhufi Ibrahim. Kaman at-taura, kaman injila, kaman zabura, kaman suhufi Ibrahim. Alqur'ani da yazo ce gaskiya ne, kuma gaskiya suka zo da shi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa hudan, alqur'ani shiriya ne. Jama'a, duk mai neman shiriya ya kama alqur'ani.
Gaskiya ne.
Ya karanta shi, ya iya karatunsa, ya iya yadda ake yin sa, sannan ya yi aiki da shi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa bushra, alqur'ani albishir ne. Ya zo ya ce duk wanda ya bi annabi Muhammadu, ya bi alqur'ani, ya yi aiki da shi, yana da aljanna, shi ne albishir. Amma lil mu'minina bihi, ga masu imani da shi. Shine lil mu'minin, ga masu imani. Sai ya ce mana,
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Man kana, duk wanda ya kasance aduwwan lillahi, maƙiyin Allah ne, shi kuma da Allah yake gaba. To shi ma ganin sa zaka yi kana da afra wando ka ce kai da Allah yau ba ina a sako yayyo, kai ba za ka gan shi ba. Ya aiko sako kace baka yadda ba. Ya aiko sako na alqur'ani kace ƙarya ne. Ya aiko sako wanda suka riƙe qur'ani kace ma kafire ne kawai. Kai akwai ma kasaran da yafi wannan ne? Ɗan uwa musulmi, duk wanda ya kasance abokin gaban Allah ne, maƙiyin Allah ne, wa mala'ikatihi, maƙiyin mai gaba da mala'ikun Allah, wa rusulihi, mai gaba da manzannin Allah, al'adan Allah, idan ka ƙi annabi Muhammadu kaɗai, to Duk sauran annabawan ko ka yadda da su, Allah bai yadda ba. Idan ka ki Annabi Adamu shi kadai, duk sauran imaninka da annabawa Allah bai yadda da shi ba. Sai ka haɗa annabawa ka dunkule su gaba ɗaya, ka yadda da su, ka yi imani da su, shine imaninka ya zauna, ɗan uwa musulmi. Yayi gaba da Allah, yayi gaba da mala'ikun Allah, wa rusulihi, yayi gaba da manzannin Allah, wa Jibrila, an sake nanata mala'ika Jibrilu. Yayi gaba da mala'ika Jibrilu, wa Mikala, yayi gaba da mala'ika Mika'ilu, ba malam Mika'ilu na unguwan ba. Mikala mala'ikan Allah ne. Malamai suka ce shi ɓangaren wato agri aka sa shi. Eh, shi Jibrilu shine mai ɓangaren Ministry of Education. Eh, ƙwarai da gaske, don shine mai kawo wahayi. Mala'ika Mika'ilu shine mai kula da ruwa. Kaka tambaye ni aya. Allah ce fa inna Allah, duk wanda yayi gaba da wayannan, to fa inna Allah, lalle Allah, aduwwun, maƙiyi ne, lil kafirin, ga kafirai. Ashe hanyar da zaka bi kai kulla gaba da wayannan da aka lissafa, mummunar gaba, ka kiyayen Qur'ani guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Ita ce kawai Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafiruna. Ba mai musu da ayoyin Alqur'ani mu sai kafiri. To sai Allah ya ce fa inna Allah, lalle Allah, aduwwun lil kafirin, shi ma maƙiyin kafirai ne. Sai ya ce mana
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Ya ce mana Wala kadi kuma lalle haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama anzalna ilayka ayatin bayyinati. Mu Allah mun saukar maka ayatin, ayoyi, bayyinatin, bayyanannu, waɗanda suke bayyana mummuna da mai kyau, su bayyana halal da haram, su bayyana hanyar shiriya, su bayyana hanyar bata. Ɗan uwa musulmi, shine bayyinatin. Wayannan ayoyi da muka baka ya Rasulullahi, wa ma yakfuru biha, ba mai kafirce musu ya kiyarda da su, illa al-fasiquna, sai fasikai, al-kharijuna an ta'atillahi, wanda suka kiwa Allah da'a. Sai ya ce mana
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Ya ce mana Allah ya ce Annabi Muhammad, ga halin Bani Isra'ila, awa kullama ahadu, ko da yaushe suka kulla alƙawari, ahadan, alƙawari kullille tsakanin su da Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, nabadahu fariqun minhu, wasu yanki daga cikin su sai su wurgi, su yi watsi da wannan alƙawari da suka yi da Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal Allah ya ce a'a, aktharuhum, mafi yawan su ma, la yu'minuna, ba sa yin imani da Annabi Muhammadu balle alqur'aninsa. Bani Isra'ila kenan. Yace
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Na Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun, suna nan suna tafiya lokacin da wani manzo mai daraja, bala Annabi Muhammadu kenan, wato nikiratul lita'zimihi, an kawo shi da nikira, wani manzo, ashe mai daraja ake nufi, shine Annabi Muhammadu, ya zo musu min inda Allah, daga wurin Allah. Kuma annabin da ya zo musaddiqul limama ahum, mai gaskata abin da ke tare da su, ya ce musu Attaura gaskiya ne, Injila gaskiya ne. Nabaza fariqun minal ladina utul kitaba kitaballahi, wasu yanki daga cikin waɗanda aka ba su littafin Yahudu da Nasara sai su yi wurgi, su yi watsi, su jefar da kitaballahi, littafin Allah. Ba za su yadda da bayanin Attauran nasu ba ga Annabi Muhammadu, ba za su yadda da bayanin Injilansu ba da ta yi akan Annabi Muhammadu, balle su yadda da Alkur'ani. To sai su yi watsi da bayanin littafin Allah wara'a zuhurihim, a bayan bayansu. Don watsi da littafin Allah, watsi da maganan Allah a cikin littattafan Allah, in sun wurgi da annahum la ya'lamuna, ka ce ba su taɓa sanin sa ba. Eh, ƙwarai da gaske malam, ka ce ma ba su san shi ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ya ce mana
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Mana.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Sai ya ce mana.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Ya ce.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Ya ce.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Na. Sai ya ce Allah. Allah ya ce da suka yi watsi da bayanin littattafansu, suka yi watsi da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, wattaba'u, sai suka bi ma tatalu shayatinu, abin da shaydanu suke karantawa suke aiki da shi, ala mulki Suleiman, akan lokacin mulkin Suleiman. Suka ce Annabi Suleiman mulkinsa ya ƙwace masa na kwana 40, sai da aka yi wannan sihiri aka dawo masa da mulkin nasa. Kaji ƙarya da aka fara tukunna. Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, domin a yi tsafi, a yi wani abu kafirci ne. Wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman ko bai kafurta ba. Walakin na shayatin, sai dai su shaidanun maluma da shaidanun aljanu, kafaru, su ne suka kafirta. Yu'allimuna nasa sihira, suka zo suna karantar da mutane sihiri, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta ina suke dogaro suke karantar da mutane sihiri kuma su ce an yi a zamanin Annabi Suleimanu? Suka ce wasu mala'iku aka yi, mala'ikun sunansu Haruta da Maruta. A ina aka yi su? Suka ce a Babila, can ƙasar Iraki. Nan mala'ikun wai suna saukowa suna hawa, suna saukowa suna hawa, suka sauko sun Allah na turo su, sun gama abin da suke yi su koma su hau. To shikenan da suka zo sai suka saba wa Allah. Da suka saba wa Allah shikenan sai Allah ya hana su tashi. Wai sai suka zauna suna koya wa mutane sihiri, in ji su shaidanu masu aiki da sihiri, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah yake so ya kore wannan labari nasu. Allah ya ce wa ma manfiya ce, wa ma unzila alal malakaini, ba a saukar akan mala'iku guda biyu ba, bi Babila, a can garin Babila ƙasar Iraki, wanda ake kiransu Haruta wa Maruta, Haruta da Maruta. Wannan labari ba ta bayyana ba, in ji Allah. Suka ce wai wannan mala'iku da suka zo aka hana su tashi, sun zo sun saba wa Allah, Allah ya hana su tashi, shikenan suka kama karantar da mutane sihiri. To su shaidanun maluman da shaidanun aljanun da mutanen da ke bin sihirin ga abin da suka faɗa akan mala'ikun. Suka ce wa ma yu'allimani, wai wa'annan mala'ikun ba su zamo suna karantar da min ahadin kowane guda sihiri ba. In ka zo koyon sihiri a wajensu, hatta ya kula, har sai sun ce maka inna ma nahnu fitinatun, mu fa fitina ne, jarabta ne Allah ya mana, don haka fala takfur, kai kar ka kafirta. Su ce maka wai abin da suke cikin nan kafirci ne, kai kar ka kafurta, kuma su karantar da kai shi. Fa yata'allamuna minhuma, duk da haka su kuma mutane sai suka zo suna neman sani minhuma a wajen wannan mala'iku guda biyu. Me suke neman sihirinsa? Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, tsafin da za su riƙa raba tsakanin miji da mata, wato farraq. A ce ka bunne, ka je ka sa a rabar hanya, in ta yi crossing guda huɗu, wannan ta huɗu, wannan ta huɗu, ka je ka bunne abun a wurin, shikenan mace da miji sai su yi fada sai su rabu, shine farraq. To wai mutane suna karanta abin da suke raba tsakanin miji da mata. Wa ma hum bidarrina bihi, wai su ba su zama masu cutar da kowa da wannan sihirin nasu ba, illa bi idnillahi, sai da izinin Allah.
Duka wannan labari ƙarya ne, Allah yake ƙaryata shi. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, da wannan ne mutane suka zama suna neman ma yadurruhum, abin da zai cutar da domin duk wanda ya je neman sihiri ya cutar da kansa da kansa.
Gaskiya ne.
Wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba, inji Allah. Wala qad alimu, ai haƙiƙa sun sani, lamanishtarahu, duk wanda ya je ya zaɓi sihiri ya ce sana'an sihiri zai yi, to komai abin da ya samu a duniya in an tada kiyama, malahu fil akhirati min khalaqin, a lahira bahi da rabo. Duk wanda ya kama hanyar sihiri, ita ce ɗabi'arsa, ita ce abincinsa, to ya ci duk abin da ya samu, amma a lahira ba shi da rabo in kiyama ta yi. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, kuma tir da abin da suka zaba wa kawunansu, su bar imani da Allah su kama sihiri, Allah ce tir da wannan. Law kanu ya'lamuna, da sun kasance suna sanin sharrin wannan, ai ma fa'alu zalika, da ba su aikata haka ba. Yace
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Walau annahum, da dai a ce su maimakon su je su yi tasiri suna ta cin haramu, da dai a ce su, inji Allah, amanu, sun yi imani, sun yadda da Allah, wata sun tsare dokokin Allah, lamathubatun min indillah, ai abin da za su samu na lada a wurin Allah, khairun, ai shi yafi fiye da abin da za su samu a sihiri. Law kanu ya alamuna, da sun kasance suna sani, da ba su yi sihiri suka bar imani da Allah ba. Sai ya ce mana
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Ya ce mana Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, la taqulu ra'ina, kar ku faɗa wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Kalmar ra'ina tana nuna cewa kiyaye mu, amma ɓangaren Yahudawa zagi ne. Idan ka ce mutum kiyaye ni, wato kaga kalma ce ta gatsali, amma su a wajen Yahudawa zagi ne, mummunan zagi, in ji Allah. To ku mabiyan annabi Muhammadu muminai, kar ku faɗa wa annabi irin wannan kalma da Yahudawa suke faɗa ma annabi. Wa qulun zurna, ku ce annabi Muhammadu ɗan saurara mana a cikin ladabi. Wasu ma'uma qala lakum, kuma ku saurari abin da annabi ya gaya muku na saƙon Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yahudawa ɗabi'ansu kenan, suna zuwa su zagi annabi su masa izgili, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun fara da idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka, munafiqai in su ka ya rasulullahi, ai kai manzon Allah ne, da wannan suka fara wannan izgili. Kuma idan sun zo wa idza ja'uka ko hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim law la yu'adhibuna Allah bima naqulu. Idan sun zo gaishe ka, maimakon su ce assalamu alaikum ya rasulullah, su ce assalamu alaikum, kamar yadda wasu jinsi suke yi yanzu, in ba sa su maka assalamu alaikum, wai shi yayi nan yayi dabara, wai mummunan ciwo wanda in an ya kama mutum bai warkewa, ba a san kansa ba a san gindinsa ba, ya kama ka. Shine ma'anar kalmar assalamu. Yayi ƙwarai da gaske. Ka san an samu jinsi wai wani ba zai yi wani sallama ba. To ko kafiri ba hana ka masa sallama ba. Kafiri wanda ma bai sallah ba hana ka masa sallama ba. Fata ce mai kyau. Idan kana ga mutum ya bata ma an ka masa sallama, ka ce Allah ya shiryar da shi. Ba kai masa addu'a ba? Da assalamu alaikum. Wai dai dabara ne. Shi Allah yana ji. To wannan munafukai ne sana'ansu suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan sun zo sai su gaishe ka bi ma lam yuhayyika bihi Allah, ba da irin abin da Allah yake gaishe ka ba. Bayan sun gama sun yi wa annabi izgili irin wannan sun tafi, kuma su ga sun sha sun kwana ɗaya ba Allah bai musu koyi ba, jibi ba sun sha dai, sai ka ji suna cewa laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu. Wannan fa ƙarya ne, ba manzo ba ne. Me ya hana Allah ya azabtar da mu da muka masa izgili inda manzo ne? A gaban sai Allah ce annabi ya su hasbuhum jahannam. In ce ko an bar su sun sha a duniya, in an je lahira ga wutan jahannama ta ishe su.
Gaskiya ne.
Kaji abin da suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ke togaciya ga mu'minai don a girmama annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a so a walakanta shi. Hatta magana idan manzon Allah yayi, to kai in ka zo Sai ka auna maganan annabi, idan ya yi kashi 50, to kai sai kai kashi 20 ko 30 wajen tudu. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kar ku daga muryan ku tai sama da muryan annabi a wajen magana. Idan annabi yayi magana, to sai ku yi ƙasa da muryarsa ku yi magana. Don ba a son a nakasa annabi, ba a son a wadata. To Yahudawa aikin su kenan. Allah ke cewa mu'mini, ku kar ku yi annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Walil kafirina, kafiran da ba su daina yi wa annabi haka ba, azabun, suna da azaba alimun mai raɗaɗi in kiyama ta tsaya. Sai ya ce mana:
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Imana. Ya ce mana:
والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce annabi Muhammadu ka lura, ya ce ma ya waddu ladina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina, kafirin Ahlul kitabi da mushrikai wasu hada Allah da wani na larabawan ko na wani jinsi ne, ma ya waddu, dukkansu ba sa so, ba sa ƙauna, ba sa buri, ayyuna zala alaikum min khairin min rabbikum, Ubangijinku ya saukar muku da alkhairi daga gare ku. Babu alkhairin da yafi alqur'ani. To yahudu da nasara ba su so aka baka qur'anin nan ba. Mushrikan Makka din ma da na ko ina a duniya ba su so annabi Muhammadu a baka wannan alqur'ani wanda yake cike da alkhairi ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ba sa so, kamar yadda yake faruwan yanzu haka ne. Da an ganka da alqur'ani ba a so ka riƙe shi. Wai sai ka ji mutum ya ce, "To mu ba mu yarda da qur'anin ba ne?" Kun yarda da shi, amma me kuka ce? Kun yarda da shi, amma me kuka ce? Ƙwarai ba yarda da shi ba kawai. An san kenan i kawai. Dan uwa musulmi. Don haka Allah ya ce ba sa so a saukar muku da alheri irin wannan alkur'ani a hannunku annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahu, Allah kuwa ya khatassu bi rahmatihi, ay bi nubuwatihi. Allah yana keɓanta rahamarsa ta annabta. Yau ya ce wane na naɗa ka annabi manzo ga littafi. Yana keɓantarsa ne man ya sha'u ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Kamar yadda ya tsamo annabi Muhammadu a faɗin duniya kakaf, ya ce ya naɗa shi manzo. Akwai wanda ya sai ya musanta? Wallahu Allah dhul fadali, Allah shine ma'abocin zuwa falala, al-azimi, wanda yake mai girma. Allah ka ƙara mana falala. Yace mana:
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Yace mana:
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce ma nansakh, ba mu shafe ba, ba mu shafe min ayatin wata aya, mu shafe ta kwata-kwata da daina aiki, aw nunsiha, ko kuwa mu mantar da ita, ba mu shafe ta ba kuma mu cire ta ba, mu barta tana aiki, na'ti bi khairin minha, sai mun zo da wanda ta fita alheri wajen sauƙin aiki, wajen samun lada, aw mithliha, ko wanda za su yi kankan kan daidai wa daida da wannan aya. Yan uwa musulmi, maluma da suka tayi sai suka ce wai wata ayan Qur'ani tana shafe wata. Na ƙarya ce mana. Ina Allah ya turo aya kuma ya turo wata, ya gane ya yi kuskure ya ce a shafe waccar. Allah baya haka. La yadhillu rabbi wa la yansa. Ubangiji na, inji annabi, bai bacewa ko bai mantuwa. Duk abin da kaga Allah ya saukar a cikin Qur'ani nan tabbacecce ne, babu ayan da aka shafe. Ina ne ayan da Allah yake faɗa ya shafe? Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana li rasulin an yatiya bi ayatin illa bi idhnillahi. Yace li kulli ajalin kitabun yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit ko wa yuthbit. Yace wa indahu ummul kitab. Hakika mu mun aiko manzanni annabi sallallahu min qablika, kafin kai ka zo annabi Muhammadu, mun aiko manzanni da dama kafin ka zo ya rasulullahi. Yace menene? Waje Allah lahum azwajan wa zurriya. Duk annabawan da muka aiko mun sanya sun yi aure, mun sanya sun samu ƴaƴa.
Wa ma kana li rasuli, to daga cikin su babu wani manzo da ya kasance zai iya zuwa bi ayatin, da wata aya ta mu'ujiza irin ta Annabi Musa ko Annabi Isa ko ayoyin littafi ya zo da shi, illa bi idinillahi, sai da izinin Allah, sai Allah ya aiko shi. Yace domin li kulli ajalin kitabu, kowane ajali, kowane lokaci da aka yi akwai littafinsa. Lokacin Nuhu akwai littafinsa, lokacin Musa akwai littafi, lokacin Ibrahim akwai littafinsa, lokacin Annabi Isa akwai littafinsa, lokacin Annabi Muhammadu akwai littafinsa, shine Alqur'ani. Li kulli ajali, ay li kulli waqtin, duk wani lokaci da aka yi a rayuwa, kitabun, akwai littafi. An aiko littattafan da suka gabata guda huɗu: Sufi Ibrahim, Zabura, Attaura, Injila. Su kadai Allah ya ambace su a Alkur'ani, amma akwai su, amma Allah ya ce bai ba da labarin wasu ba. Amma wayannan guda huɗu da Allah ya aiko mana kafin Alkur'ani guda huɗu, to su Allah yake magana. Yau Attaura ba ta aiki, sai mi? Sai Alkur'ani. Yau Injila ba ta aiki, sai mi? Sai Alkur'ani. Yau Zabura ba ta aiki, sai mi? Sai Alkur'ani. Daga zuwan Annabi Muhammadu babu sauran littafi, Allah ya dakatar da su gaba ɗayansu, an soke su, an dakatar da su, inji Allah. Yau sai Alkur'ani. Idan ya dakatar da su, ya soke wasu, to wa yuthbit ko wa yuthabbit, sai ya tabbatar da littafin da yake so ya yi amfani da shi a bayan ƙasar nan. Yanzu an share su, an goge su, yanzu sai Alkur'ani ne yake cin kasuwa. Duka duniyan nan mai son ya zama musulmi, mai son ya samu aljanna, sai ya taho ya yi imani da Annabi Muhammadu da Alkur'ani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin Suratul Nahl nan ma akwai inda Allah yake cewa wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunzil. Mu Allah in mun tashi canza wata aya a bigiren wata aya, to sai mu cire wacce mu kawo sabuwar. Wallahu a'lamu bima yunzil. Allah shi ya san abin da yake saukarwa. Ashe ba wai a'a Allah ne ya aiko wata sura ana tafiya sai ya sake turo wata ayan wai ta soke waccan. Ai ayi rubutu a soke, ayi rubutu a shahi, sai mai danyen satu. Allah gafarta malam, ba dai Allah ba. Don haka littafin Allah daga Bakara hannasi babu ayar da aka soke. Dan uwa musulmi, to sai Allah ya ce aw misliha, ya ce alam ta'lam, ba kai sani ba ne annallaha, lalle Allah ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, qadirun, shine mai iko ya canza wannan ya kawo wannan, ya canza wannan ya kawo wannan, sai Allah ya ce mana.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ya ce Allah ya ce alam ta'alam, ba kai sani ba ne ya Rasulullahi, ko kai mai karatu ko kai mai sauraron karatu, annallaha, lalle Allah, lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa nasa ne, wato mulkan ay khalqan wa mulkan wa abidan, halittansa ne, mallakansa ne, bayin akwai mai jayayya ne ma? Allah ya ce wa malakum, ba ku da, min dunillahi, koma bayan Allah, idan kiyama kai ko a duniyan ce, min waliyin, wani waliyi da zai zo ya kula da lafiyanku, ya kula da arzikinku, ya kula da talaucinku, ya kula da ciwonku, ya kula da warkewanku. Wala nasirin, babu wani mai taimako da zai zo ya shiga tsakaninku da Allah ya hana Allah abin da ya yi niyya ya muku. Ya ce a duk duniya babu sai dai Allah. Ya ce mana
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Ya ce an ko kuwa dai ku mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma turiduna, kuna so, an tas'alu rasulakum, ku ta tambayan annabi ku manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kama su ila Musa, kamar yadda aka yi ta tambayoyin izgilanci ga Annabi Musa. Shi Annabi Musa fa qalu, suka ce arina Allah jaharatan. Musa, ba ka ce kai magana da Allah ba? Yace eh. Ba ka ce Allah ai ba? To guda mana shi kirikiri mu gan shi tukun sannan mu yadda.
Kuma haka kuke so ku yi wa manzon ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shine Allah yake cewa am turiduna, ko kuna so ne kuma an tasalu rasulakum, ku yi wa tambayoyin izgilanci ga annabin ku, manzon ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama su ila Musa, kamar yadda aka yi ta tambayar izgilanci ga Annabi Musa min qablu, ay min qabli maji'i Muhammadin, kafin shi Muhammadin ya zo sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil imani, duk wanda ya kuskura ya zaɓi kafirci a madadin imani, shine baddala inna, to faqad dalla sawa as-sabil, hakika ya bace daga hanya madaidaiciya. Sai ya ce mana
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا.
Ya ce mana
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير.
Wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin Ahlul kitabi, Yahudu, Nasara, suna buri, wadda sun yi buri, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran, shine maf'ulin kinan bu'ida an a'malihi, ko sun yi buri law yaruddunakum, da za su riddar da ku, su juyar da ku, min ba'di imanikum, bayan kun yi imani kuna musulmi, kuffaran, su mai da ku kafirai. Hasadan kuma shi kuma hali don hasadan da take tare da su, ba su son Annabi Muhammadu, ba su son musulmi. Min indi anfusi min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su, sun tabbatar Annabi Muhammadu gaskiya ne, sun tabbatar Alqur'ani gaskiya ne, At-Taura ta faɗa, Injila ya faɗa. Allah ya ce fa'afu, ku mutanen Annabi, kai Annabi Muhammadu, kai da jama'arka, fa'afu, ku kauda kai, wasfahu, ay fa'afu, ku yafe, wasfahu, ku kauda kai, kar ku kula da su, ku yi ta tafiya a haka hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. Idan ran da Allah ya zo da al'amarinsa kan kowa zai gane kurinsa. Inna Allah, lallai Allah, ala kulli shay'in, amsa dukkan komi, abin da muka sani da wanda ba mu sani ba, qadirun, Allah shine mai iko da shi. Sai ya ce mana
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Ya ce mana
إن الله بما تعملون بصير.
An ce mana lokaci yayi, Malam Musa, sai mu dakata, sai gobe in Allah ya kai mu. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tsara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyaye, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ɗan uwa musulmi, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah ya kaɗe mana wannan tsaitsayi da hasara da ake fama da shi. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kaɗe mana fitina, ka kawo mana aminci da walwalan arziki da wadata. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Haka nan ƙasashe maƙotan mu irin su da mu muna addu'a Allah ya zaunar da su lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya. Mana ina gajiya, ya gida, ya kwada ciyama, an taso ko lafiya? Alhamdulillah, gidi, alhamdulillah, alhamdulillah ciyama, madalla.
Kana ciki ba abin nan ba na sai bari a.